Ƙaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 19 cikin watan Oktoba, wato wata na 10, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce mai taimako a yanzu, mai taimako a yanzu. Inda aka ba mu karatu yana daga Samaila ta fari Sura 9 har zuwa 20. Samaila ta fari Sura 9 har zuwa 20. Wata rana a Shilo, bayan da sun gama cin abinci, sai Hannatu ta tashi. Eli, firisti kuwa yana zaune a kujera a bakin ƙofar masujadar Ubangiji. Hannatu na fama da baƙin ciki ƙwarai, sai ta yi addu'a tana kuka, tana kuka da ƙarfi ga Ubangiji. Ta yi wa'adi ta ce, "Ya Ubangiji mai runduna, idan lalle ka dube ni, ni baiwarka, ka tuna da ni, ba ka kuma manta da ni baiwarka ba, amma ka ba ni ɗa, ni ma sai in ba da shi ga Ubangiji dukan kwanakinsa. Aska kuwa ba za ta taɓa kansa ba." Eli kuwa ya lura da bakin Hannatu sa'ad da take yin addu'a, gama ta yi addu'a a zuciya, ba a jin muryarta ba, sai dai leɓunanta ke motsi. Don haka Eli ya zace tana maye ne, ya kuwa ce mata, "Sau yaushe za ki daina maye, ki daina shan ruwan inabi?" Hannatu kuwa ta amsa ta ce, "Ba haka ba ne, ya shugabana, ni mace ce da ke da baƙin ciki ƙwarai, ni ban sha ruwan inabi ko wani abu mai sa maye ba, amma ina faɗa wa Ubangiji duk abin da ke zuciyata. Kada ka zace ni ’yar iska ce, ni dai ina faɗar damuwata da tsokanar da ake yi mini." Sai Eli ya ce mata, "Ki sauka lafiya, Allah na Isra'ila ya amsa miki makokinki." Ita kuma ta amsa ta ce, "Bari baiwarka ta sami tagomashi a gare ka." Sa'an nan ta tafi ta ci abinci, ba ta ƙara ɓata ranta ba. Elkana da iyalinsa suka tashi tun da sassafe suka yi wa Ubangiji sujada, sa'an nan suka koma gidansu a Rama. Elkana fa ya kwana da matarsa Hannatu, Ubangiji kuwa ya tuna da ita, ta yi juna biyu, ta haifi ɗa, ta raɗa masa suna Samaila, wato na roko shi daga wurin Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci wannan karatun, amin. Nasi kuma da muka samu yana daga Zabura Sura 50 aya 15. Zabura Sura 50 aya 15 ya ce, Kuma ku kira ni a ranar wahala, zan cece ku kuma za ku ɗaukaka ni." Zabura Sura 50 aya 15. Kuma ku kira ni a ranar wahala, zan cece ku kuma za ku ɗaukaka ni. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan. Fasarar sako yau akan jawabin da ya ce mai taimako a yanzu, mai taimako a yanzu. Bari mu ga sako da Ubangiji Allah ya bayar. Lokacin da ɗan Allah ya fuskanci ƙalubale a rayuwa, duk abin da yake buƙata shine ya yi kira ga Ubangiji cikin addu'a. Lokacin da Yesu yake tafiye a cikin jirgi tare da almajiransa, babban hadari ya tashi, kuma almajiran suka ji tsoro. A Littafi Mai Tsarki ya ce, almajiran kuma suka zo wurinsa suka tashi Suka tashe shi suka ce, "Ubangiji, ka cece mu, muna hallaka." Wato za mu ga wannan daga Matiyu ne Sura 8 aya 25. Matiyu Sura 8 aya 25. Almajiran kuma suka zo wurinsa suka tashe shi suka ce, "Ubangiji, ka cece mu, muna hallaka." Kaunataccen Ubangiji, kyawawan abu game da kira da Allah a lokacin wahala shine cewa a shirye yake ya tashi a lokacin da ‘ya'yan a lokacin don yanayin da ake ciki. Wato duk lokacin da muna neman Ubangiji, yana nan a shirye. Littafi Mai Tsarki ya ci gaba da cewa, wato a Matthew Sura 8 aya 26, Matthew Sura 8 aya 26 ya ce, kuma ya ce musu, "Don me kuke firgita, ga ku masu ƙaramin ban gaskiya?" Sa'annan ya tashi ya tsawata wa iskoki da teku, kuma an sami babbar kwanciyar hankali. Wato a lokacin da almajiran Yesu suka ga hadari ya taso musu, guguwa ta taso, suka zo gurinsa cikin kira, haka Yesu ya tashi kuma ya biya musu buƙata. Kaunataccen Ubangiji, wayansu Kiristoci suna nuna cewa komai yana nan daidai, wato ko da yake akwai damuwa, amma sai a nuna kaman babu damuwa, komai na tafiya daidai. Ko da a gaban Ubangiji ne za a ga wayannan suna bayyana kaman ba damuwa, alhali suna iya samun matsala. Wato akwai zai iya kasance matsalar ruhaniya ce, ko kuma ta lafiyan jiki, a'a, ko kuma ta ababen duniya, wato mallaka, har ma da abin da ya shafi sha'anin kuɗi. Dangane da almajiran Yesu kuwa, sun yi kuka ga Ubangiji don taimako, sun gaya masa daidai yadda suke ji game da guguwa. Yesu Kiristi kuma ya amsa kukansu kamar kuma ya dakatar da guguwa. Fatana da addu'ata a gare kaunacecce shine yayin da ake yin kuka ga Ubangiji, wato za a yi kira ga Ubangiji a yau, ba kuwa ba kawai zai ji ba, amma kuma zai amsa cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Guguwar rayuwa, duk wata guguwar rayuwa da ake fuskanta za ta kare ta hanyar al'ajibai a yau a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin karatunmu na Littafi Mai Tsarki, wato daga Samaila ta Fari Sura 1 aya 9 zuwa 20, Samaila ta Fari Sura 1 aya 9 zuwa 20, za mu ga cewa Littafi Mai Tsarki yana cewa za mu iya ganin abin da dole ne mutum ya yi lokacin da yake buƙatar mu'ajizai. Hakan nan Hannatu tana buƙatar mu'ajizai, amma daga shekara zuwa shekara tana zuwa Shilo har zuwa wancan shekarar mai ban mamaki, lokacin da ta fahimci tana buƙatar yin abin da bata taɓa yi ba, wato addu'ar da take da ƙarfi kuma da zuciya ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, inda mun yi karatu mun ga Hannatu kullum suna zuwa Shilo da mai gidanta da iyali gabaki ɗaya. Amma sai ga wani shekara da ta yi abu daban da abin da ta saba yi, wato ta yi addu'a da ƙarfinta kuma ta yi addu'a da zuciya ɗaya. A lokacin da na ga yadda a lokacin da na ga waɗansu, wato Baba Adeboye yana magana cewa yadda ya ga waɗansu suna yin addu'a cikin yaransa. Wannan ya nuna mishi cewa wayannan a shirye suke domin suna neman abin da suka kawo gaban Allah, Ubangiji ya amsa musu. Nakan yi farin ciki saboda lokacin addu'o'insu yana nuna cewa suna buƙatar mu'ajizan gaggawa. Kaunataccen Ubangiji, Allah ya yi alkawalin ba zai taɓa yasar da ‘ya'yansa ba, don haka duk lokacin da aka fuskanci wani ƙalubale, idan aka yi kira gare shi, shi kuma zai amsa. Zabura Sura 46 aya 1. Zabura Sura 46 aya 1 tana cewa Allah shi ne mafakarmu da kuma ƙarfinmu, shi ne mai taimakonmu a yanzu cikin wahala, wato wanda yake taimako nan take ba sai an yi nisa ba. Kaunataccen Ubangiji, kullum ina farin cikin don haɗa bangaskiyata da na ‘ya'yana cikin Ubangiji, wato nakan ji daɗi in mara ma ‘ya'yana baya da tawa bangaskiya a haɗe da nasu domin su mori addu'a, idan na san suna addu'a cikin ƙwazo. Addu'ata ita ce, yayin da kuke kuka ga Allah a yau, mu'ajizanku za ta same ku da wuri fiye da yadda kuke zato a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Wato duk wani addu'a da za a yi, kaunacece, a yau, Baba Adeboye yana mara mana baya, yana ce bari addu'ar ta karɓu a cikin sunan Yesu. Amin. Matsayin aiki, matsayin aiki. Yi addu'a kamar yadda ba ku taɓa yi ba. Yau shine ranar kaunacece, don addu'o'in kaunatattu ta samu anshi a cikin sunan Yesu. Matsayin aiki, a yi addu'a kamar yadda ba taɓa yi ba, domin me? Domin yau rana ce na kaunacece, domin Ubangiji zai ansa addu'o'in kaunatattu a cikin sunan Yesu. Amin. Karatun bishara cikin shekara, muna cin gaba da littafin Lababbaru ta Fari, wato Tarihi ta Fari, Sura 11, 12, 13, 14 har zuwa 15. Karatun bishara cikin shekara, muna cin gaba da Lababbaru ta Fari ko kuma Tarihi ta Fari, Sura 11, 12, 13, 14 har zuwa 15. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama rana mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Bari a mori wannan rana a cikin sunan Yesu. Amin.
Now let the horns play.